Jiya mun tuke tafsirinmu ne a tafsirin aya ta 11 a wannan suran mai daraja, waton Suratul Bakara, inda Allah Maɗaukakin Sarki ke karantar da mu wata mummunar ɗabi'a da ke ga Yahudu, waɗanda su ne munafukan wannan al'ummar. Idan aka ce musu kada ku yi ɓarna a cikin ƙasa, la tufsidu fil ardi, qalu innama nahnu muslihun, sai su riƙa cewa mu masu gyara ne. Ai wa idza qila li ha'ula'il munafiqina la tufsidu fil ardi, idan aka ce ma waɗannan munafukan kada ku yi barna a cikin ƙasa, malaman tafsir suka ce wa fasaduhum huwa nifaqu wa muwalatul yahud wal kafirin. Abinda barnarsu shine munafuci da jibintakar Yahudawa da kuma kafirai. Ya zan a dukkanin al'amuransu masu taimako ne ko masu goyon baya ne ga Yahuda da kuma kafirai. To idan aka yi musu wa'azi aka hane su da yin haka, kalu innama nahnu muslihun, sai su ce ai mu gyara ne muke kurum, mu masu yin gyara ne kurum, ba mu zo da wata barna ba. To a aya ta 12 Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaryata su, ya tabbatar da cewa ɓarna ce suke yi, ko sun so ko ba su so ba, ya ce ala innahum humul mufsidun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ala a'aha innahum humul mufsidun, lalle su waɗannan mutanen waɗanda muka yi bayanin su a jiya, humul mufsidun, su ne masu barna, walakin la yash'urun, sai dai ba su sanin haka. Barna ce suke tafkawa addinin Allah, sai dai a nasu zato da kuma tasu riyawa ƙoƙarin gyara ne suke yi. Suna ƙoƙari ne su kawo tsari wanda zai kawo zaman lafiya a duniya, wanda zai kawo kwanciyar hankali, a samu wadata, a samu duk abin da ake buƙata. Sai dai kuma tsarin da suke so su tabbatar tsari ne wanda 100% ya saba ma tsarin Allah. Shi ko gyara bai taɓa yiwuwa wajen tsarin Allah. Dole ne duk gyaran da za a yi ya kasance yana cikin littafin Allah kuma yana cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine wasu malamai ma suka fara tunani, anya wai irin waɗannan munafukan da wannan ayar ke lissafawa akwai su a lokacin Annabi? Bangaren malamai suka ce ba su a lokacin Annabi, ba a same su ba sai a wannan zamanin. Suna kafa hujja da wani asari wanda Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, Imamul Mufassirin, ya zo da shi a littafin shi, a tafsirin shi, daga Ibn al-Islam Salmanul Khair al-Farisi. Salmanul Khair yana cewa ma ja'a ha'ula'i ba'd, waɗannan mutanen da waɗannan ayoyin ke siffantawa, ya ce tabbas ba su zo ba a lokacin Annabi, za su zo ne nan gaba, amma dai a lokacin Annabi ba su. To sai dai kuma idan muka yi dubi a cikin ingancin wannan asarin na Salman, za mu tarar da cewa bai inganta ba. Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari ya zo da wannan asarin ta hanya biyu. Hanya ta farko, akwai wani dattijo da ake kira Abdurrahman bin Sharik da baban nashi Sharik, dukkaninsu malaman hadisi sun tabbatar da cewa da'ifai ne, ba a karɓar ruwayarsu. Hanya ta biyu kuma akwai Abbad bin Abdullah al-Asdi, wanda shi ma malaman hadisi sun tabbatar da cewa mataruki ne, ba a karɓar hadisin shi. Don haka hadisan guda biyu ga baki ɗaya ba su inganta ba. Waɗannan munafukan akwai su lokacin Annabi, sai dai yi suke suna rikidewa a hankali a hankali har zuwa wannan lokacin da muke.
Akwai bayanin da za mu yi nan gaba kaɗan, ka san da cewa akwai irin waɗannan munafuka a lokacin Annabi, waɗanda ba su da aiki face sukar musulunci. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce su ne masu ɓarna. Mun san ajiya mun yi misalin wannan shaiɗaniyar wadda ake kira Dr. Wafa Sultan, ‘yar ƙasar Siriya, wadda ta rikide ta koma ba Amerikiya, wadda ke siffanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ta'addanci ko? Ta ɗauko hadisan Rajab, matar da ta yi zina, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sa aka jefe ta. Hadisan da Imamul Bukhari ya zo da su a littafin shi na Sahih a wurare 25. Shina ta ce ku dubi yadda Muhammad da sahabban shi suke jifar mace, alhali wannan macen tana shayarwa, suka kashe ta, suka yi ɗaiɗaiɗai da namanta. Ta ce wai sa'an nan a zo a ce kuma Muhammad manzon Allah ne da ya cancanci a bi shi. A wannan gabar ne take siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta'addanci. To amma ta mance ƙasar da ta koma ta United States, mutum nawa ta kashe, kuma kisa na gilla babu wani dalili. Wannan matar fa ita ta kawo kanta a gurin Annabi, ta yi imani da Allah kuma ta yi imani da manzon Allah. Ta aikata laifi wanda a addinin ta na musulunci mai wannan laifin za a kashe shi ne, ta ce kuma ta aminta a kashe ta. Lokacin da take faɗa ma Annabi fa, Annabi har kawar da kai yake yi ko? Sai da ta nace lalle ita tana so a yi mata hukuncin Allah. Sa'annan Annabi ya ce a je da ita har sai ta haihu. Da ta haihu ma ba a jefe ta ba sai da ta gama sha da ɗa nono ko? Ba kamar yadda ita dokta ɗin ke faɗi ba. Sa'an nan Annabi ya sa aka jefe ta, tare da amincewa da yarda da kuma gamsuwa daga gare ta. Kuma ita ƙasar United States of America, USA, ita ɗaya ce ƙasar da ta taɓa jefa nuclear bomb a tarihin duniya. Irin wannan nuclear bomb ɗin ita kaɗai ce ƙasar da ta taɓa jefa shi. A shekarar 1945, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 1945, cikin watan August, 6 ga watan August, da kwanan watan jiya kenan ko? 6 ga watan August 1945, ƙarfe 8:15 na safe. 8:15 America ta jefa wannan bom, wanda bom ɗin ya yi nauyin ton 20,000 na siminti. Ta jefa shi a ainihin Hiroshima cikin ƙasar Japan. Hiroshima cikin ƙasar Japan. Wanda wannan bom ɗin ba mace ɗaya ya yi sanadin mutuwanta ba, ya yi sanadin mutuwa tsakanin yaro ƙarami da mace mai ciki da mai shayarwa da uwayen yaran maza da tsofaffi, mutum ɗaiɗaiɗai har sama ga mutum 200,000. Ashe wane ne ya fi cancantar a ce ɗan ta'adda ne? Waccan matar fa ita ta kawo kanta ta ce ta aminta a mata hukuncin Allah. Nan kuma mutane wasu sun tashi sun ɗauki jikunan su, yara ƙanana za su je makaranta ko? Uwayensu za su je kasuwanninsu da ofisoshin sojan aiki. Kwatsam kawai sai ga bom ya afko musu wanda ya kashe sama ga ɗai-ɗai mutum 200,000. La haula wala quwwata illa billah. Wannan bai gamsar da Amerika ba. Bayan kwana 3 da yin haka, a 9 ga watan August 1945, kuma sai ga bom na biyu sun jefo a cikin wani birni wanda ake kira Nagasaki a cikin ƙasar Japan. Shi ma ya kashe mutane masu yawa. Bayan kisan kiyashi da wannan bom ya yi ma mutane a Hiroshima da kuma Nagasaki, wallahi wani abin mamaki. Tururi abin da ake kira radiation, tururin wannan bom ɗin ya aibantar da mutane da dama. Akwai waɗanda ba su haihuwa har abada.
Akwai waɗanda suka kamu da ciwon leukemia, rashin jini. Akwai waɗanda suka kamu da ciwon kansa da rashin lafiyoyi daban-daban waɗanda wannan bom ɗin ya haddasa, waɗanda har bisa a yau akwai marar lafiya waɗanda wannan bom ya shafa. Uwayen sun haifi ‘'ya'yan ‘'ya'yan da rashin lafiya. Ana tsammanin daga nan har sama ga shekara 150 ba za a daina haihuwar yara da rashin lafiyoyi ba saboda wannan bom. Sannan wannan ƙasar da aka jefa wannan bom, har yanzu ba a cin shukokin ƙasan. Ɗaya daga cikin malaman kimiyyan da ya je wannan gurin da kuma ɗan jarida ya ce ga lambu mai kyau, ga 'ya'yan itace kala daban-daban, ya ce amma za ka ga an yi signboard an rubuta, "Kada ka ci daga 'ya'yan itacen nan, guba ce." Itacen sun tsotsa guba a cikin ƙasa, har yanzu guba ce take cikinsu, don haka ba a ci daga 'ya'yan itacen. Wanda ya zauna a cikin wannan yanki na Nagasaki ko kuma Hiroshima, har bisa ga yau da nake magana, idan ya ɗauki shekaru zai samu rashin lafiyoyi daban-daban. Yau sama ga shekara 55 da jefa wannan bom, amma har yanzu tururin wannan bom ɗin idan ka zauna a gurin sai ka yi wata rashin lafiya. Wa ya jefa wannan bom? Wannan bom ƙasar Amerika ta jefa shi. Wanda yanzu haka a lissafin da suka yi daga baya bayan nan, bayan wucewar bom ɗin, an samu kusan aƙalla mutum 16,000 waɗanda suka mutu saboda tururin bom ɗin wanda yake gurin. Tururi ne wanda malaman kimiyya ke kira radiation. Sannan wannan bom ɗin da aka jefa na nukiliya ya saba ma dukkanin nukiliya da ake yi yanzu. Nukiliya da ake yi yanzu ana yin shi ne bisa ga tsari na abin da suke kira nuclear fusion. Shi kuma wancan tsari ne nuclear fission. Nuclear fission wanda yake yana samar da alpha particles, yana samar da beta particles, yana samar da gamma rays masu yawa fiye da irin bomb ɗin da ake yi yanzu na ainihin nuclear fusion. Don haka za a ɗauki tsawon lokaci wannan bom sharrin shi da guba shi ba su ainihin gushe ba. Wa ya jefa wannan bom? Amerika ta jefa shi, kuma tun ran da ta jefa shi babu ƙasar da ta koma jefa irin shi. Ashe wa ya cancanta a kira ɗan ta'adda? A lokacin Gulf War, yaƙin su da Saddam Hussein a ƙasar Iraq, abin da Amerika ta kashe, kamar yadda UNICEF ke ba da ƙididdiga, yara ƙanana, yara waɗanda ba su balaga ba, yara ƙanana, abin da Amerika ta kashe a cikin Iraq yaro 500,000. Wannan ƙididdiga ce ta UNICEF, banda wasu kafafe da wasu majiyoyi sun tabbatar da yaran sun wuce haka. La haula wala quwwata illa billah. Shina suka ce daga cikin yaran guda 239,000 dukkaninsu they are under 5 years. 239,000 daga cikin yaran suna ƙasa ga shekaru 5, ‘yan shekaru 4, 3, 2, 1 su ne aka kashe, banda mata masu naƙuda, banda mata masu shayarwa, banda mata waɗanda suke ƙanana matasa waɗanda ba su yi aure ba, da tsofaffi da iyayensu da suka mutu. Mutane ne adadi mai yawa, wanda a Gulf War ɗin, kamar yadda tasu ƙididdigar cikin an yi almundahana, sai da suka ce abin da ya mutu sama ga mutum miliyan 1. Annabi Muhammad ya kashe mutum miliyan 1? Wa ya kashe mutum miliyan 1? Amerika. La haula wala quwwata illa billah. Yaƙin da aka yi Spain, suka ce abin da ya mutu sama ga mutum miliyan 12. Yaƙin Russia, Russian Civil War, wanda American tana ciki, suna daga cikin munafukan Allahn da ke rura wutar wannan yaƙin, sai da aka samu sama ga mutum miliyan 10 suka bar duniya. Vietnam, mutum miliyan 3. Second World War, duka fa yaƙoƙan nan ba musulmi ne ke yin su ba, arna ne ke yaƙoƙan, su ne ke zubar da jini. Second World War, mutum miliyan 55.
First World War mutum miliyan 15. Banda mutum miliyan 30 da Amerika ta zubar da rayukansu ta hanyar ciwon HIV. Suka ƙirƙira ciwon HIV wanda ya yi sanadin mutuwar sama ga mutum miliyan 30. To kuma duka ba su cancanci ta'addanci ba. Sai wanda ya kawo ma duniya rahama, ya kawo ma duniya zaman lafiya, ya kawo ma duniya kwanciyar hankali, ya kawo ma duniya haske, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ya cancanci a suranta a siffanta da ta'addanci. Adolf Hitler Kirista ne, ɗan Roman Katolika, Roman Catholic Church ita tare ni Adolf Hitler. Amma Adolf Hitler da ya tashi ya zama ma duniya? Ya zama ma duniya bala'i ko? Abinda Adolf Hitler suka ce aƙalla ya kashe mutum miliyan 15 zuwa miliyan 17. Ba musulmi ba ne, Kirista ne, amma baka ji ana ce ma addinin Kiristanci addinin ta'addanci ba ko? Sai dai musulunci. Haka ma Aleister Crowley wani ba Yahude ne, wanda suka ce a tarihin duniya babu wanda ya zubar da jini ne kamar shi. Aleister Crowley shi ma ba musulmi ba ne. Ashe ba musulmi ne ‘yan ta'adda ba ko? Sai su fara aunawa ga kawunansu. George W. Bush mutum nawa ya kashe? Aƙalla an lissafa ya kashe sama ga mutum miliyan 7. Duka waɗannan ba a bugo ga intanet aka yada ga jaridu aka yada ga midiya cewa 'yan ta'adda ba ne. Amma ana yadawa, ana ƙoƙarin cin zarafin musulmi with the name of freedom, freedom of speech and expression. Da wannan suna ana son a zagi musulmi, a ci mutuncin musulmi, ana suranta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ta'addanci. Har ma ana katun na Annabi sallallahu alaihi wa sallam rungume da bom, wai shi ya kawo tashi hankali a duniya. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma wannan matar tana siffanta addinin musulunci a matsayin kurkuku ko? Wai ya tauye mata, ana sa wa mata hijabi, wanda a ƙasashe da dama an hana sa hijabi ko? Ana fita tsirara. An hana sa hijabi kuma an hana auren mata fiye da ɗaya. Amma ko ba hana karuwanci ba, wanda wannan ya sa wutar karuwanci ta ruru a ƙasashen waje. A ƙasashen arna wutar karuwanci ta ruru. Cirutoci da suke kira STD, Sexual Transmitted Diseases, suka yadu. Harkokin fyaɗe da abin da suke kira sexual abuse suka yawaiti, wanda ya sa masu ɗaukar ƙididdiga suka ɗauki ƙididdiga, suka ce yanzu haka a ƙasar America, United States of America, inda can ne ake hana auren mata ɗaya ko? Can ya samu asali, jihohi 50 na United States an haramta auren sama ga mata ɗaya. Sa'an nan ba a sa hijabi a fito, mata suna yawo tsirara. To illa da aibin da wannan abin ke kawo musu yasa a gaban kotunan Amerika akwai ƙara da aka shigar ɗaiɗaiɗai har 670,000 na fyaɗe, raping. Ƙara 670,000. Don haka yanzu suna fuskantar an yi fyaɗe a cikin 'yan shekarun nan, fyaɗe 670,000 a cikin United States of America. Ina security su suke? Harkan fyaɗe ba harka ce ta criminalism ba? Tunda harka ce ta criminalism, to abin da ke kawo fyaɗe a yi maganin shi. Wani profesa ya miƙe ya ce babu maganin wannan matsalan ta fyaɗe a United States face United States ta sake komawa cikin dokokin nan na sanya suturan mata. Mata su sa sutura mai kyau wadda za ta rufe jikinsu domin a daina ganin sha'awarsu. Sa'an nan samari su daina shaye-shaye. Bugu da ƙari kuma ya ce A ba da damar namiji ya auri yawan matan da yake so ya aura. Sai da shi da yake ba musulmi ba ne, sai nuna ana iya ba da damar a yi dukkanin wani nau'i na polygamy. Akwai polygyny, akwai polyandry, akwai kuma group marriage. Polygyny shine namiji ɗaya ya auri sama ga mata ɗaya. Polyandry shine mace ɗaya ta auri fiye da namiji ɗaya. Haka ma group marriage shine ku taru ku 40, mata kila 60 ko 80 a zamna, duk wanda ka samu kullun taka ce. Yana ganin a ba da irin wannan damar, shi kuma kun ji inda tashi jarabawa take ko? Inda ya kauce ma addinin Allah. Kotunan ƙasar Amerika a shekarar 2008, shekara ta 2008, suka kai kukan cewa an shigar musu da ƙara 90,427 ta fyaɗe. United Kingdom, shi na Ingila da kuma Wales ko? An shigar da ƙara 12,637 ta fyaɗe. Fyaɗe ɗaya, fyaɗe biyu, har fyaɗe 12,000. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ƙasar Spain, Andalus, suka kai kukan sun an shigar musu da fyaɗe ƙara 2,530. Inda ƙasar Faransa ita kuma ta ce nata abin ya zarce haka, ƙara da aka shigar a kotu banda waɗanda ba a shigar ba, an shigar da 10,132. Ƙasar Germany ƙara 7,511. Ƙasar Russia ƙara 7,038. To amma abin ban mamaki sai ga Sudan ta ce ba a shigar da ƙara ko ɗaya ta fyaɗe ba. Ga Saudiya a shekarar 2008 babu ƙara ko ɗaya ta fyaɗe. Shine lecturori a Cambridge University suka zo suka yi analysis. Ai wannan saboda tsananin dokar da ke ga Saudiya ne da tawai 'yancin bil'adama, shi yasa ba a fyaɗe. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, aka bincika cikin manya-manyan shugabannin musulmi babu ƙara ko ɗaya da aka taɓa shigarwa ta fyaɗe. Cikin manya-manyan mutanen musulunci, malaman addini na duniya, ba a taɓa kai ƙaran ko ɗaya ba da sunan fyaɗe. Amma waɗanda Yahudawa ke ɗaure ma manyan shugabannin ƙasashe da sauransu, akwai zargi sama ga zargi 82 na fyaɗe ga manyan shugabannin ƙasashen duniya, kuma kowannensu mata ɗaya ke gare shi, kuma kowannensu ƙasar shi ba a yawo da hijabi. Akwai sama ga cases na sexual abuse daga waɗannan shugabannin sama ga 82. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma mawaƙa, abin da aka ce 98%, kashi 98 cikin 100 na mawaƙan nan duk mazinata ne. Kuma masu aure daga cikinsu suna samun manya-manyan matsaloli da matansu. Bugu da ƙari, 'yan wasanni. Akwai wanda har matsala ya samu, da shi ne world number one na ainihin wasan golf wanda ake kira Tiger Woods. Sai gashi ya ci baya, ya samu matsaloli masu yawa saboda an kama shi da harkan zinace-zinace, wanda abin ya zama mishi matsala mai girma. Ya samu matsala da iyalin shi. Cikin 'yan ƙwallon ƙafa a haka akwai wanda ya shekara ɗaya babu ci gaba a harkar shi ta wasan ƙwallo. Har ya zo yana ba ƙasar shi haƙuri, yana ba iyalin shi haƙuri, yana ba ‘'yan uwansa haƙuri, ya ce shi ya san da cewa an yi baƙa haihuwa. Da kanshi yake faɗin haka. Kuma ya tozartar da ƙasar shi, kuma ya tozartar da ‘'yan uwan shi. Sai dai wai zinar da ya yi, akwai zina haramtacciya, akwai halattacciya su a ƙasashen, a ƙasar France ne. To wanda ya yi haramtacciyar zina ce, zina da yarinya wadda bata kai shekara 18 ba. Idan ta kai 18 shi kenan ya halatta ai zina da ita. La haula wala quwwata illa billah.
Wannan ɗan wasan suna kiran shi Franck Ribery, ɗan wasan Bayern Munich. Ba a daɗe da gama wannan shari'ar ba. Akwai ɗan wasan Real Madrid, shi ma ba a daɗe da gama shari'ar ba. Lokaci bayan lokaci duka su ya sheƙa, ya je ya yi shari'a, sa'an nan ya sheƙo ya dawo kotu ko? Ya je ya sheƙo ya dawo a ainihin filin wasa. Wanda wannan ma abin mamaki musulmin ne, wanda suke kira Karim Benzema. Babu shakka dukkanin jaridu da kafafen watsa labarai kamar Maka da makamantansu a ƙasar Andalus sun tabbatar da waɗannan labaran. La haula wala quwwata illa billah. To amma kuma waɗannan cases ba a samun su cikin musulmi, ko ba a samun su a ƙasashen da suka tsare dokokin Allah. Bugu da ƙari, ƙasashen da ake irin waɗannan abubuwan, yawan kisan kai ya fi yawa. Kisan mutane ya fi yawa a cikin irin waɗannan ƙasashen, inda gidajen sinima suke buɗe, inda ake buɗe gidajen giya, inda ake barin mata suna fita tsirara akan hanyoyi, inda ake aikata irin waɗannan ayyukan na fasadi, wanda Dr. Wafa Sultan take ganin wannan shine wayewa kuma shine ci gaba. To inda ake aikata waɗannan abubuwan, yawan kisan kai yafi yawa a waɗannan ƙasashen. Kuma al'ummar da duk suka fi yawaita irin waɗannan abubuwan, an fi samun cases na kisan kai da makamantansu. Suka musulmi, inda aka bar su suka yi amfani da dokokin Allah, wallahi sai a samu irin waɗannan cases duka babu su. In ma an same su, zaka ga an same su jefi-jefi. Shi yasa ko a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba a samu irin waɗannan abubuwan ba. Wallahi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk da wannan rajam ƙwarori ne, ba a yi irin wannan da yawa ba. Yankan hannun ɓarawo ma a haka, wanda yana cikin abin da suke sukar musulunci da shi, wai musulunci ya sa ana yanka hannun ɓarawo, shi kuma yahudanci ya sa ana jefa wa mutane babban mai ko? An fahimci wannan? Sa'an nan ba Yahude bai isa ya zagi musulmi ba, in dai game da yanka hannun ɓarawo, domin akwai shi cikin Old Testament, yana cikin Bible, yanka hannun ɓarawo. Sai ya ce ni, ashe ya fara rusawa tun farko, kada ya zo ya diri kan musulmi kawai. To wannan ba wani abu ba ne face hanyoyi ne kawai ake nema na cin zarafin musulmi da kuma addinin musulunci, kuma da musulmi ake amfani ana wannan aiki. To shine nan Allah madaukakin sarki ya mayar da raddi da kanshi. Masu zargin addinin musulunci da ta'addanci, masu menene, to su sani su ne ‘yan ta'adda. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yashurun. Su ne masu barna, sai dai ba su sani ba, ba su sansancewa, ba su aje hankali suka yi tunani ba, balle su gano cewa su ne masu barna. Sa'annan idan suna musu a haka, sai a zo a yi conference, a zauna da musulmi da arna, su Yahudu, sai su lissafa duk abin da suke hangi a matsayin barna cikin musulunci, a ba su ansa. Mu kuma sai mu lissafa musu yawan barnar da ke cikin al'amuransu, mu gani suna da ansar da za su iya bayarwa. Ciwon HIV da muke cewa su suka kirkiro, mu musulmi ba mu muka faɗi ba, da kansu su arnan su suka ce America ta kirkiro shi domin ta yi faɗa da population. Yana cikin abin da ba za a samu cimma New World Order ba sai an zartar da shi, rage population, rage yawan 'yan adam. Don haka aka kirkiro da yaƙe-yaƙe, aka kirkiro da cirutota, aka kirkiro da hanyoyi daban-daban na kisan mutane. Sannan a yau ƙididdiga babu ɗan adam ɗin da ya kashi mutane kamar yadda su arnan suka kashi mutane. Yawan mutanen da suka kasa, babu ɗan adam ɗin da ya kashe shi. Abinda aka lissafa, Amerika ta kashe sama ga mutum miliyan 300, kuma tana so ta raba duniya da mutum biliyan 2 ne. Wai ba a ma fara ba kenan.
Ka shiga wasu ƙasashe ka ga irin ta'addancin da aka yi ma mutane. Wallahi idan ka ga yanda ake tattara gawawwakin mutane, wallahi sai hankalinka ya tashi. Manya-manyan tireloli ne ake cikowa, za ka ga tirela tana ciko gawawwakin mutane kamar tana lodin siminti. Wallahi kamar mota ce ta wani kamfani na siminti. Yanda kuka ga motocin siminti suna yin kwambo suna tafiya, haka ake kwambo da gawawwakin mutane. Duka don ɗeba Yahudi ya cimma tsarin shi na New World Order. Sa'annan su koma ga tarihi, akwai Tattar wanda ya kashe mutum 1,800,000 a cikin ƙasar Baghdad. Idan sun manta, tarihi bai manta ba. Don haka innahum humul mufsiduna, su ne masu ɓarna, ba addinin musulunci ba. Addinin musulunci babu abin da yake kiran duniya gare shi, ba abin da yake kiran duniya zuwa gare shi face zaman lafiya, kwanciyar hankali, samun nagartacciyar rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wani misali, ya ce kwatankwacin shi, misalin shi kamar mutum ne wanda ya shiga a cikin duhun daji, ga sanyi kuma ga duhu, sai ya hura wuta. Da ya hura wuta sai ya samu ɗan ɗimi-ɗimi haka yana jin wuta, sa'an nan ga kuma haske. To ana a haka sai ƙwari su kuma sai su riƙa sheƙowa. Yana ƙoƙarin tura ƙwarin nan kada su faɗa wuta, su kuma ƙwarin afkuwa kawai suke suna faɗawa wuta. To shine kwatankwace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin hana mutane faɗawa ga fitina, su ko mutanen suna afkuwa cikin fitina. Don haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne na alkhairi, annabi ne na albarka, wanda duk da maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi sun tabbatar da cewa ba wanda ya kawo zaman lafiya a duniya kamar Annabi. ‘Yancin mata ba wanda ya kiyaye shi tamkar Annabi. Annabin da ya tarar da ana turbuɗe ‘ya'ya mata da ransu ya hana, ya tarar da mutane suna shan giya suna sare-saren juna ya hana, ya kawo zaman lafiya, ya nuna irin zunubin da ke ga kashe mutum ɗaya, wanda babu addinin da ya haramtar da kisan kai kamar addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sama da ƙasa su haɗe ya fi sauƙi a wurin Allah bisa ga a zubar da jinin mumini ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Jinin mutum ɗaya fa ya fi sauƙi a gurin Allah sama da ƙasa ta game bisa ga zubar da jinin mutum ɗaya. To kuma irin wannan manzon wai shine za a samu wata takadara ta riƙa ce mishi dan ta'adda. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan sukar da suke ga addinin musulunci, wa bayyuwa mai hankali ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, ya yi imani da hadisin, sa'annan ya zama mai hankali ne. Duk wanda ke iya karanta Qur'ani da hadisi ya yi imani da su, to idan an kai shi psychiatric hospital aka auna shi, za a samu cewa yana da tabuwa. Haka fa take faɗi. To addinin da suke cewa ba addinin hankali ba ne, kuma shine aka samu philosopher daga cikinsu wanda ake kira George Bernard Shaw, yana cewa addinin ma na musulunci zai mamaye ƙasar Europe gaba ɗaya. Kuma addinin hauka ne, amma kuma gashi nan Europe is more open to Islam than ever. Addinin na hauka ne kamar yadda take faɗi. Sannan ga matan Europe nan na cewa babu rayuwa mafi daɗi, mafi sauƙi, mafi kare 'yancin mata kamar rayuwar addinin musulunci. Mata a Europe haka suke yi. Addinin na musulunci addini ne na mara hankali. Sai ga fasto a coci ya samu goyon bayan mutum 600,000 a Ingila, yana faɗin babu tsarin da za a bi duniya ta zauna lafiya, Ingila ta fito cikin wannan yanayin na karyewa tattalin arziki. Ya ce babu tsarin da za a bi face tsarin addinin Allah. Ya za a yi kuma addinin mahaukata ya zamo shine zai kawo bunƙasar tattalin arzikin ƙasar Amerika? To in dai mahaukaci na iya kawo ci gaban ƙasa, to ina professors na jami'o'i daban-daban, Suna mi suka bari mahaukaci ya wuce su? Don haka yawwa musulmi mu duba, wannan ba wani abu ba ne face tsagaran munafuci. Kuma ana alaba ga sabara a harbi barewa ko? Ana amfani da musulmi ana laɓawa ƙarƙashin freedom menene, ana cin zarafin addinin musulunci. Addinin da duk da dabba annabi ya ce kada ku kashe. La taqtulud difda fa inna naqiqahu tasbihun. Annabi ya ce kwado wannan kada ku kashe shi. Kukan kwado da kuke ji tasbihi ne. Yace kada ku kashe tururuwa, babu laifin komai. Kai dabba ma annabi ya ce idan za ka yanka, ya ce to ka ɗaɗa yuƙarka, kada ka yanka ta yanka wanda zai wahal da ita. Ya muke ganin arnana yanka suke yi? Ai alama ta nuna addinin mu shine addini na gaskiya, shine addini na masu tausayi. Kuma addinin musulunci shi ya ce idan ka haɗu da ɗan uwanka ka tsaya ka taimake shi ko? Wani addini ya faɗi haka. America idan ka haɗu da mutum yana mutuwa nan zaka haura kai kawai ka wuce. Ba ruwanka. Makwabci bai isa ya zo gidan makwabci ya ce don Allah wane yana neman taimako ba. Wani ma abu da ya faru a cikin ƙasar Ingil, a cikin ƙasar America, abin ban takaici. Wani mabaraci ne, a kullum idan ya je ya bara yakan samu kuɗin da ya sai ɗan biredi ƙwara ɗaya. Bai da abin da zai sayan ‘yan miyar da zai tsoma biredin yana ci. Sai ya dawo bakin wata hotel, sai ya zauna bakin wata restaurant haka, yana guntan biredin yana ci. Shi fatar shi idan wani ya hange shi ya zo wucewa wajen sayan abinci ya hange shi yana cin biredi gaya, ya tausaya mishi, ya sai mishi abinci ya ci. To bai taɓa samun haka ba. Kullum haka yake zauna yana cin biredin. Wata ran yana zaune kawai sai ga 'yan sanda, police sun zo, aka fita mishi da identity card kawai aka jefa shi cikin mota aka je da shi. Me ake yi? Sai gashi kotu, hukumar hotel ɗin ta kawo ƙarar shi, yana amfani da ƙamshin miyar su yana cin biredin shi. La haula wala quwwata illa billah. To wanda ke aikata haka yaushe zai taimake ka? Yaushe kake zaton samun taimako ga mutumin da yake aikata irin haka? La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To amma kuma yana a silsilatul ahadisi sahiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ba mu labari wani mutum da za a yi ma azaba. Wallahi da kun ji suran azaban wasun ku sai hawaye sun zubo musu. Idan aka gama mishi wannan azabar sai tambaya wai shi laifin me ya aikata ma Allah ne mishi wannan azabar? Sai a ce na farko dai ya taba sallah ba tare da alwala ba. Na biyu kuma ya taba wucewa yana jin hargowan wani yana faɗin a taimake ni, a taimake ni, ya kawar da kai bai tsaya ya taimake shi bai kaba kai ya wuce. Ka dibi addinin da ya kawo taimakon juna irin haka, wanda har Yahudawa suka ce babu addinin da ya haɗa kan mutane wuri ɗaya, ya sanya soyayya tsakanin mutanen da babu zumunci na gaba babu zumunci na baya tsakaninsu kamar addinin musulunci. Kaga mutum na son mutum ba su taɓa haɗuwa ba, ba ‘yan ƙasa ɗaya ba, babu wata zumunta, babu wata alaƙa, sai addinin Allah. Amma wannan addinin kuma shine za ta suranta da haka. Don haka ‘yan uwa musulmi, lokaci yayi da za mu farkawa daga bacci. Duka abin da aka zo mana da shi, mu tsaya mu auna shi da littafin Allah, mu tsaya mu auna shi da sunnar Annabi Muhammad. Idan ya dace mu ɗauka mu yi aiki da shi, idan bai dace ba mu watsar da shi, kowane ne ya zo mana da shi kuma mu aje mishi abin shi. Ba sai mun zaga ba, ba sai mun yi faɗa ba. Ka zo muna da wani al'amari mun duba bai dace da addininmu ba, don haka ba za mu karɓa ba.
Da muna haka da ‘'ya'yanmu ba su kasance suna shaye-shaye ba ko? Yau ka dibiya da cases na shaye-shaye ya yaɗu a cikin ƙasarmu, ka dibiyan da ‘'ya'yan musulmi samari suke shan ƙwayoyi, suke shan giya, suke shan abubuwa daban-daban. Wallahi wannan duka sakin addininmu ne da kuma sakaci na magabatanmu, manyanmu wanda suka yi game da irin waɗannan al'amuran. Sun yi sakaci, babu wata doka, babu wani abu. Mu kuma mun bi ba Yahudi sau da ƙafa, ba tare da mun duba cikin littafin mu mun ga abin da yake kawo muna ƙaƙa yake ba. A fina-finai nan ne aka koya ma samarin mu waɗannan abubuwan. Fina-finan nan ba ba Yahude ke dillancin su daga waje ya kawo mana ba ko? Mu ke zuwa mu biya maƙudan kuɗi mu ɗauko su, mu shigo da su a cikin ƙasar mu, mu ne ke da shagunan sayar da su. Ko ba haka yake ba? To za mu sayar mu ci riba, amma kuma samarinmu za su lalace. Mun ci riba amma ko ba mu kwana a gidajenmu lafiya lau. Domin za su tsallaka gidan su buge su kashe ka su ɗauke riban da uwa su je su sake wani shaye-shaye. Bugu da ƙari ka dibi suturan samarinmu. Suturan addinin mu ce? Sutura ce ta al'adarmu? Babu al'ada ko babu addini. Idan ka samu bagire sai ka zauna inda samari ke haɗuwa suna fira. Firan da suke yi, fira addini ce suke yi? Fira ce ta al'amura na al'adodinmu? Firan mice ce suke yi? Firar duniya. Duniyar wa? Duniyar Yahudu ko? Ita kurum ce suke yi. Idan dare ya yi, duk inda saurayi yake ka saurare shi, kashe kunne ka saurara, kwa bacci yake yi ko ko menene yake yi. Lokacin da ‘ya'yan sahabbai ake tayar da su tashi-tashi, ya miƙe a yi sallah a ja Baƙara da Ali Imran cikin raka'a ɗaya. Lokacin da ake koya musu karatun Alƙur'ani cikin dare, a wannan lokacin ‘ya'yan kuna nan na fira mata da maza ko? Ana na ana pre-call, ana na ana chatting. Ko ba haka yake ba? La haula wala quwwata illa billah. Wallahi mun sakaci, Yahudawa sun yaudare mu. Sun ɗauke mu daga addinin Allah, sun mayar da mu bisa ga wani al'amari na daban wanda ni ban san sunan shi ba. Al'amari ne na daban, mu dai ba mu musuluncin gabaki ɗaya ko ba mu yahudancin gabaki ɗaya. Mun koma la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i ko? Kalli suturan ‘ya'yanmu mata, kalli yadda suke fita. Da musulmi aka yi amfani aka shigo muna da waɗannan abubuwan, su ne munafukan da kuma ake magana a cikin waɗannan surorai. Su ne ake amfani da su suna ɗauko waɗannan abubuwan a hankali a hankali suna kawo muna. Muna tsotsa a hankali. Idan ‘ya'ya mata na yau sun fito da irin wannan suturar, idan suka girma, suka yi aure, suka hayyafa, ya ‘ya'yansu kake zaton za su fito? Wallahi za ka wayi gari ba za ka bambanta birnin Shehu da birnin San Francisco ba. Wallahi ba za ka iya bambantawa ba. Idan dai tafiyan ta ci gaba da tafiya a haka. Don haka ‘yan uwa musulmi, dole mu samu irin wannan al'amarin birki. Mu dawo mu tuba mu bi Allah. Duka abin da Yahudu ya suka zo mana da shi mu tsaya mu bincika. Kuma idan suka yi amfani da wasu mutane daga cikinmu, kowa zo mana da abin, kowane ne, komai matsayin shi, ko mu tsaya mu bincika. Sa'an nan mutum ya binciki kanshi, domin sun ce suna da goyin wanda suke izawa ya yada manufofinsu, amma shi bai sani ba. Shi ke yada masa manufofi cikin ƙasashen musulmi, amma bai san manufofinsu ne yake yadawa ba. Shine Allah ya ce innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ba su san suna yada manufofin na Yahudu ba, yadawar ne kurum suke yi. Wani shi dibi yake, sana'a ce yake yi ko ƙoƙarin yada manufar Yahudu yake, amma wallahi dibi yake, sana'a ce, aiki riba yake nema.
La haula wala quwwata illa billah. Mu dubi yanda Yahudawan nan suke da tsananin adawa da addinin musulunci. A jiya mun ji abin da suka yi ko? To ka kalli abin da suka yi hijira na da shekara 690 na ƙoƙarin tone kabarin annabi. Mutanen da aka ɗauki haya suka shigo garin Madina sun fi kowa sallah, sun fi kowa bautar Allah. Za ka tarar da su masallaci, kuma idan aka gama sallah ka bar su a masallaci. Duk yanda kake son sallah sai ka tarar da su masallaci, kuma sai ka gama duk askar da kake ka bar su a cikin masallaci. Amma ko mummunar manufa ce gare su, sai da suka bari an saki jiki da su, har ma an yi tunanin ya kamata a sayar musu da gida kusa ga masallaci annabi. Mutane na faɗin waɗannan bayan Allah na gari, ai bai kamata a ce suna nesan gari ba, suke rigan kowa masallaci, kuma idan an gama sallah kuma kowa zai bar su a masallaci. Ya kamata a sauƙa musu dubin nisan gidansu, aka samar musu gida kusa ga masallaci. Mun san kuma kabarin annabi yana nan cikin masallaci ko? Ɗakin Ummul Muminin Aisha, inda annabi ya bar duniya ana aka rufe shi. Wallahi abin mamaki, ashe waɗannan Yahudawan wata manufa ke gare su. Manufarsu su yi tono a cikin ƙasa su ɗauke gawar annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ko suka yi, suka yi ta gina a cikin ƙasa, suka gino ginar tasu ta biyo cikin ƙasa, suna nan suna ta underground, har sai da ya kasance kaɗan ababu su cimma kabarin annabi. Sarkin musulmi na wannan lokacin Nuruddin Mahmud Zanki a cikin baccin shi sai mafarkin manzon Allah. Manzon Allah ya ce, ya Nuruddin, ashe kana shugabancin musulmi zaka bari a cuce ni? Sai buɗe idanu ya tashi, kai ba mamaki yayi mafarki ne, ya sake rufe ido, ya sake ganin annabi. Da ƙarshe ce, kai wallahi dole dai ya kasance akwai mai son cutar da annabi. Mafarki annabi fa gaskiya ne, wanda ya ga annabi da surar shi a cikin mafarki tabbas annabi ya gani, domin shedan bai iya rikidewa ya koma surar annabi ya fito maka ya ce maka shi annabi ne. Aka yi ta bincike cikin biranen musulunci ba gane komai ba. Daga ƙarshe a cikin garin Madina ana bincike dai, aka ce to ga wasu bayan Allah na a bincike gidajensu. Mutane ce kai waɗannan ai waliyan Allah ne, ba za a bincike gidajensu ba. Waɗannan bayan Allah na gari masu sallah, azumi da ayyuka na alkhairi. Aka dai matsa dai a dai bincika dai, tunda gidansu kawai ne ba a bincika ba. Wallahi ana dubawa cikin gidansu, a duba nan a duba nan, sai aka hangi rami. Ana bin rami, sauran taka ɗaya tsakanin ramin da kabarin annabi Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Ashe Yahudu ba abin amince mu ba ne ko? Shi yasa duk da Abdullahi bin Ubay bin Salul, sarki kuma shugaban munafukan duniya, da mutuwa ta zo mishi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gurin shi, ya ce na yi maka faɗa ka daina son Yahudu, ba mutanen kirki ba ne. Wallahi abin da annabi ke faɗa mishi kenan. Wannan yana a littafin Siyaru A'lamin Nubala na Al-Hafiz Az-Zahabi. Don haka dole ne al'umma mu yi hankali da Yahudu. Idan dai ba su saye ka suka baka kuɗi ka zo karantar da manufofinsu ba, to za su saye ƙwaƙwalwarka su jefo maka wata karantarwa tasu ko wani sharri nasu, ka zo kana yaɗa shi cikin musulmi baka sani ba. Sai ka waye gari kana matsayin abin da suke kira goyin, kana taimaka musu ga cimma gurinsu, amma kai baka san kana yi ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To shine na Allah maɗaukakin sarki ke ba da labari cewa waɗannan Yahudawan da dukkanin masu taimaka musu daga cikin munafukai, humul mufsiduna, su ne masu barna, walakin la yash'uruna, sai dai ba su san cewa barna ce suke yi ba. A aya ta gaba sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayyanar da irin siffofinsu da kuma ɗabi'unsu. Yace wa idza
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum, ay wa idza qila li haula'il munafiqin, idan aka ce ma waɗannan munafukan aminu kama amanan nasu, ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, ai ka imanin nasi billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'th ba'da al mauti wal jannati wan nari wa ghairi zalik. Aka ce musu ku yi imani irin imanin da mutane suka yi, imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah, manzannin Allah, tayar da matacci bayan mutuwarsu, imani da aljanna za ta kasance makoma ga mutane da suka yi aiki nagari, da wuta kuma za ta kasance makoma ga waɗanda suka yi mummunan aiki, da dai sauran abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya azama mutane da su yi imani da su. Qalu sai su ce a nu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani kamar yadda wawaye ke imani. Su suna ganin fa ba mai irin wannan imanin sai wawaye ko? Ya nuna la'anahumullah ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suna nufin wai za mu yi imani kamar yadda waɗancan sahabban ke imani. Ai su ma abin da yasa suke irin wannan imanin wawaye ne, domin sun waye gari suna gani sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne masu tsananin so annabi, kuma masu tsananin imani da annabi, ko masu tsananin son addinin musulunci ya ci gaba. Wallahi ɗayansu ba za a ci abinci gidan shi a ƙoshi ba sai musulunci ya ci ya ƙoshi. Haka suke rayuwa. Idan ka ɗauki abar son annabi, yanda suke son annabi, yanda suka yi imani da shi, sai mu ce ka duba littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 2734, ka diba littafin Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabiru tahta al-Mihna, hadisi na 18431 da hadisi na 18449, lokacin sulhun Hudaybiya. Kaga yanda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke da imani. Wallahi waɗannan sahabban sun kasance annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai zubar da majina ba ya kako ta face sai sun sheƙa suna ruguguwa, sai ta faɗa bisa tafin wani. Idan ta faɗa bisa tafin wani zai shafe jikin shi da majinar annabi ne. Wallahi ya fi son ka bashi majinar annabi da ka bashi jib jib guda 100. Bugu da ƙari, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala ya raga ruwa, wannan rage ruwan nashi don su samu albarka annabi Muhammad, ko kowa suke yi, har ma ya ce kadu ya tatluna, sun kasance suna kokowa da juna alawa zu'ihi akan ragin ruwan alwala annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi na aka aiko kafiri ya yi sulhu da annabi, ya zo yana jin isa-isa, da ya zo ya ga yanda sahabbai ke ma annabi, ya koma ya ba mutanen Makka labari, ya ce wallahi na ga wasu mutane masu son wani mutum, ban taɓa ganin wani sarki mai mulki wanda jama'ar shi ke son shi kamar yadda mutanen nan na annabi ke son annabi ba. Ga lokacin kashe Khubayb bin al-Adil al-Ansari, lokacin da aka tashi kashe shi, Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, ya zo tarar da Khubayb yana ɗaure, an ba wani takadari aska an ce ya riƙa tsagar jikin Hubaibu sai ya kashe shi. To sai Abu Sufyan ya ce ka dakata. Ya ce abin da muke so ka kudurta kawai Annabi Muhammad ne ke daure a wannan gurin. Wa anta fi ahlika wa waladika salima. Kai kuma ga kacan cikin iyalanka da ma da ƴaƴanka lafiya lau, da ka kudurta ka za mu sake ka. Hubaibu ya dibi yanda yake son Annabi, A ce wai shi zai buɗe baki ya furta cewa wai ana ɗarme da annabi, za a kashe annabi, wallahi ba zai iya ba. Sai ya dube su ya ce, wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin. Ba ni gure a ce ina cikin ‘'ya'yana da matana, lafiyan duniya da ni'imar ta a gami a bani gabaki ɗaya, a soki Annabi Muhammad kuda da kaya ne. Ya ce wallahi ba ni so. Abu Sufyan ya dibi rayuwar shi ce fa ya faɗi haka kawai a sake shi, ya fi son ya mutu. Sai ya juyo ya dubi dubun dubatan mutanen da ke gure, ya ce ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ya ce wallahi ban taba ganin wani mutum mai son wani mutum ba kamar yadda sahabban Muhammad ke son Muhammad ba. Don haka wallahi duk da bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashin kan Annabi wanda ya rage ga hannunsu, wallahi jika shi suke, idan baka da lafiya sai a baka kasha. Gashin kan Annabi ya fi musu zuwa kowace asibiti ta duniya. Suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zarce musu komai. Abu Talha musamman da ya samu gashin kan Annabi, sai ya samu cikin tufafin shi rigar da ya fi so, sai ya sa gashin cikin aljihu sai ya ɗinke. Duk inda yake na yawo da gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljihu. Haka suka rayu, haka kuma suka karanta da ɗalibansu. Har ma wani daga cikin waɗanda suka zo daga baya wanda ake kira Abidatu Salmani ya ce an ta kuna indi sha'aratun minhu, gashi ƙwara ɗaya, sililin gashin Annabi ƙwara ɗaya ya kasance ga hannuna, ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, ya fi soyuwa gare ni bisa ga duniya da abin da ke cikinta. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Sa'ad ibn Abi Waqas, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke bada labari. Lokacin bai musulunta ba, yana garin Makka. Yace ra'aytu fil manami qabla an uslima. Yace gabanin in musulunta bi salatin da kwanaki 3, ra'aytu fil manami, na gani a cikin bacci na, yace ka anni gariqun fi zulumatin, kamar gani na ina ta nutsewa a cikin duhu, ba'dha fawqa ba'din, duhun fa wani ɓangaren duhu na dukan ɓangare. Yace wa bainama kuntu atahabbatu fi lajajiha, ina nan dai ina ta nutsewa cikin tsananin zurfin wannan duhun, is adaa li qamarun, sai kawai ga wani wata na haskaka mini. Ganin wannan watan yace fattabi'tuhu, fattaba'atuhu, sai na bishi. Fara'aitu nafaran amami, sai ko gashi ina bin watan sai ga wasu mutane gabana, qad sabaquni ila zalikal qamar, waɗanda sun tsere mini zuwa ga wannan watan. Yace ina isa, yace ra'aitu Zaid ibn Harisa, sai na ga Zaid dan Harisa kusa ga watan, wanda shi kadai ne sahabin da sunan shi ya fito a cikin Qur'ani. Wa Ali ibn Abi Talib, sai ga kuma Aliyu dan Abi Talib tare da Zaid dan Harisa. Wa Aba Bakr as-Siddiq, da kuma Abubakar as-Siddiq ga su tare da wannan watan. Fa qultu lahum munzu mata antum hahuna, tun yaushe kuke wannan wurin? Kalu as-sa'a, sai suka ce ai tsawon sa'a ɗaya muna tare da wannan wata wannan wurin. Yace to ana haka na tashi daga wannan baccin. Yace lokacin da safiya ta waye garau, balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u ila al-islam. Sai labari ya ce mini faga manzon Allah tana kiran mutane zuwa ga musulunci, kuma wannan kiran ma da yake yi mustakhfiya, yana wanda ya ɓoye, mutanen shi sun hana mishi yadda saƙon Allah. Yace fa alimtu anna Allah arada bi khaira. Nan take na san da cewa wancan mafarkin da ni wallahi wani alkhairi ne Allah ke nufi na da shi. Wa sha'a an yukhrijani bi sababihi min az-zulumati ila an-nur. Kuma nisa Allah ya so ne, ya soye mini ne ya fitar da ni ta hanyar wannan manzon daga duhu zuwa ga haske.
Yace don haka fama zaitu ilaihi musri'an, sai na je zuwa ga wannan mutumin wanda ke kiran mutane zuwa ga musulunci musri'an, ina mai gaggawa, hatta laqituhu fi shu'abi jiyadin, har sai da na same shi a wata unguwa da ake kira shu'abi jiyad cikin garin Makka. Wa qad sallal asra, har ma ya sallaci la'asar a wannan lokacin. To ya ce lokacin da ni zo ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ne faɗa mishi kuka na ga abin da ne mafarki da komai, fa aslamtu, don haka sai ne musulunta. To bayan haka sai labari fa ya samu mahaifiyata cewa ga ni can na musulunta. Da ta kasance tana tsananin ji da ni, ni ko ina mai tsanani mata da'a. Sai ta zo ta ce mini, wannan yaro na ji wani sharri da ya same ka, kuma an ce wancan mutumin karkatacce kana can ka bi shi, me da bai ka shiga addinin shi? Ya ce, ya umma, wallahi wannan mutumin yana kiran mutane ne zuwa ga gaskiya, fahimta shi ne ba ku yi ba. Tai tai tai, ya ce mata wallahi yana nan bisa ga addinin Allah. Sai ta hasala, ta ce, to ni ko tun da ka ƙi ka bar wannan addinin, la akulu wa la ashrabu hatta amutu, ba zan ci abinci ba ko ba zan sha abin sha ba hatta amuta, har sai na mutu. Fa ya tafattara fu'aduka huznan ala fi'latika, ka ku ga idan ne haka zuciyarka za ta fashi saboda tsananin bakin ciki akan abin da ka aikata. Wato ayyurukan nasu biha ahada abadar dahari, ko mutane su riƙa sukanka suna aibanta ka da wannan aikin da kai har babu iyaka. Iyakacin rayuwarka mutane za su riƙa sukanka da wanga aiki da ka aikata. Ya ce, ya umma, ki yi haƙuri ki ci abinci. Ta ce, wallahi ba zan ci ba. Aka kai ruwa rana, akai akai, ya ce, ta ce wallahi ba za ta ci ba. Shi kuma ya ƙi barin addinin Allah. To da abin ya gagara, ta kwanta ne bata ci ba fa. To inda zalika qultu laha, sai ce a gun wannan ne fa nace mata, ya umma, ya ke mahaifiyata, ki san wannan, inni ala shadidi hubbi laki la ashaddu hubban lillahi wa rasulihi. Yace wallahi duk da tsananin son da nake miki, la ashaddu hubban lillahi wa rasulihi, wallahi na fi son Allah kuma na fi son manzon Allah sama da ki. Wallahi law kana laki alfu nafsin, da kina da rayuwa 1000, fa kharajat minki nafsan ba'da nafsin, suka kama fita daga gare ki rayuwa ɗai bayan ɗai, ma taraktu dini haza li shay'in, wallahi ban barin wannan addinin nawa da komai. In kina cin abinci ki ci, in ba za ki ci ba ki mutu. Ta ja ta ja ta ja, ta ga cewa ina, wallahi abincinta. Wannan aikin da ya aikata, sai ga mala'ika Jibril ya sauko ma Annabi Muhammad da wahayi. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، إلي مرجع وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Suratul Luqman aya ta 15 kenan. Allah madaukakin sarki ce duk fa yanda suka yi kokowa da kai akan ka hada wani da ni a cikin bauta wanda yake baka da wata hujja gare shi, to kada kai musu da'a, ka dai yi zama da su a rayuwar duniya zama wanda yake mai kyawu, amma ban da shirka. To mu dubi irin imanin sahabbai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɓangaren sahabbai ma waɗanda su motocin musulunci ne, wallahi su sun zauna addinin musulunci kawai suke ma aiki, waɗanda ƙurra'u ake kiransu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya zo a Sahihu Muslim, hadisi na 677, ƙurra'u ake kiransu. Waɗannan ƙurra'u aikinsu dare da rana, Shine karatun Qur'ani da kuma ƙoƙarin karantar da shi. Dare su miƙe su yi salloli, suna tilawan Qur'ani, suna bita abin da suka karanta, suna kuma neman sanin ayoyin da ba su sani ba. Idan gari ya waye kuma ba ta tattale iyalinsu kurum suke ba, za su je saboda talakawa ne, su je daji su yo itace su kawo cikin gari su sai suwa. Idan sun sayar da itacen kuma su kundume kuɗin su bayar su ce ga yana a ba sojojin Allah. To akwai ire-iren waɗannan mutanen da yawa a cikin musulunci. To shi na waɗannan munafukan idan sun dibi imanin waɗannan mutanen su ce ku, wallahi mu kan ba zai yi mu yi irin wannan imanin ba, a nu'minu kama amana sufaha'u, muna imani kamar yadda waɗancan wawayen ke imani. Idan an ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, sai su kwasa dukiyoyinsu su zube. Wasu su fafaɗa suka yi da iyayensu kamar Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wasu fa a wurin yaƙi idan an sara takobi ana son a samu annabi, jikinsu suke gittawa, suna kariyar annabi ba dare ba rana, sun fi son annabi bisa ga rayukansu. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shina zai munafikai su ce kuma sai mu dawo mu yi imani irin nasu, anu'minu kama amana sufaha'u, muna imani kamar yadda wawa yake imani. Shine ana Allah madaukakin sarki ya mayar musu da raddi, ya ce ala a aha innahum humus sufaha'u, ai su ne wawayen, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba ne. Akwai wautar da tafi ka ɗauki sirin ‘yan uwanka ka je ka miƙa ma maƙiyinka? Suna kwasan sirin musulmi suna kai ma Yahudu. To akwai wanda ya fi su wauta? Akwai wanda ya fi ka wauta ga manzon Allah tare da kai yana kiran ka zuwa ga musulunci, amma kana mishi munafuci? Su waɗancan mutanen duka aikin da suke yi aljanna ce suke mako? Kuma Allah maɗaukin sarki ya saukar da ayoyi ya yarda da su. Ashe ba wuta ba ce, riba ce suke samu. Kai ko kai da kake tare da mutanen, ka tsabbace kanka ka ƙin imani irin nasu, aka saukar da aya a kanka aka ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, ashe kai ne wawa. Wannan takaddama ce wadda koyaushe take faruwa tsakanin masu imani da munafukai. Wallahi shi munafiki kullum gani yake mai imani wawa ne, wautar shi ita ce ke sa shi ne ma Allah da'a. Shi kuma mumini kullum gani yake yi munafiki wawa ne, wautar shi ita ce ke sa yana ƙin jayuwa zuwa ga hukuncin Allah. To sai Allah ya raba hukunci, ya raba wannan shari'a, ya ce ala innahum humus sufaha'u, lalle su munafukai humus sufaha'u, su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani haka. Mutumin da aka yi munafuci da shi aka shigo garin Iraki aka kashe mutum 1,800,000 za a bashi mulki. Da Yahudawa suka gama aikin su sun bashi mulkin, me suka yi mishi? Akwai wata da ta wuce haka? Ka kashe ƴan uwanka kuma ka kashe kanka. To ko yaushe haka al'amarin munafukai yake. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin munafukai, ya tsare mu daga sharrin munafuci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu abin da idan ka kiyaye da shi to ba za ka zama cikin munafukai ba har abada. Na karanta shi a wannan gurin ko? Akwai abin da in ka kiyaye da yin wannan abin wallahi ba za ka taɓa kasancewa cikin munafukai ba. Don haka yan uwa musulmi sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Mafi sharrin mutane su ne munafukai. To ka kiyaye kanka daga kasancewa cikin munafukai. Ka lissafa kwanaki daidai har kwanaki 40, kada ka bari jam'in kowace sallah ya kuce maka. Sa'annan kowace sallah kuma kada ka bari ko da kabbara har ma ta kuce maka, ya zan da kai ake fara ta a ƙare ta da kai. Idan kai haka, annabi ya ce ka tsira daga wuta kuma ka tsira daga munafuci. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Muna gode ma Allah maɗaukin sarki da nuna mana karatun wannan maraice, da fata Allah ya saka malam wani alkhairi.
Ya kuma ba mu ikon aiki da abin da aka karanta. Kamar yadda aka sanarwa shekaran jiya cewa akwai kasusuwa na MP3 da za a fitar, ana sanar da mutane cewa sun fito. Mai taken wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma wane ne Abubakar As-Siddiq. Malam, mutum ne ke kula da 'ya'yan ƙaninsa ko ƙannen matarsa marayu ƙanana. Shin ko zai samu shiga a matsayin wanda zai tashi a aljanna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wuri ɗaya kamar yadda hadisi ya ambata?
Eh, tunda su ma marayu ne ko? Wanda yake renon marayu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su tashi tare a cikin aljanna. Idan dai yayi haka don Allah, to zai tashi tare da Annabi da yarda Allah. Allah madaukin sarki ya sa mu ciki.
Tambayar ta gaba ke cewa shin ko wajibi ne duk sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a yi aiki da ita?
Eh, wajibi ne a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihim. Wato ba a zabi, za a yi aiki da sunnar Annabi ga baki ɗaya.
Tambaya ta gaba ke cewa shin idan mutum ya ci abinci mai ɗumi-ɗumi ya sha ruwa masu sanyi, yakan ƙara lafiya ga jikin ɗan adam?
Wannan sai bi da likitoci ko? Sai.
Me wannan tambaya ke cewa malam, ina hukuncin wanda an sha ruwa sai ya yi zina?
To ya saba ma Allah kuma sabo mai girma. Ko yaushe mummunan aiki ake so ka bi da kyakkyawa, ba ka yi kyakkyawa ka rushe shi da mummuna ba. An fahimci wannan? Zina a cikin watan Ramadana ba daidai take da zina a cikin wani wata wanda ba na Ramadana ba. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Sa'annan zina tana daga cikin miyagun ayyuka masu girma a musulunci. An gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin azabar da ake wa mazinata a yinin kiyama. Wallahi azaba ce mai ban tsoro. A cikin karatun wata rana za mu biyo ga hadisin, mutane za su ga bala'in da ke ciki. Don haka a yi ƙoƙari a kiyaye, zina ba ta da kyau. Yahudawa ne ke ruruta wutar zina, wanda ke yi ya tuba. A lokacin da kake zina ma imani bai zama cikin jikinka, domin imani ƙazantarka yake gani. Sai a cire imani sai ya yi sama, ya maka kamar rumfa, sai ka gama zinarka sa'an nan imani ya sake dawowa, amma bai iya zama a cikin jikin da ake zina. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukin sarki ya tsare mu.
Me wannan tambaya ke cewa don Allah malam, menene ya kamata mutum ya ce idan mai kiran sallah ya ce as-salatu khairun minan nawm?
Idan mai kiran sallah ya ce as-salatu khairun minan nawm, sai ka faɗi abin da ya faɗi. An gane, Annabi ya ce idza sami'tumul mu'azzin faqulu misla ma yaqulu al-mu'azzin. In kun ji shi mai kiran sallah yana kira, ku faɗi kwatankwaci abin da ya faɗi. Sai fa inda Annabi ya ce a faɗi wata kalma wadda ba irin tashi ba, nan ɗaya ne ake togewa. An gane wannan? Amma za ka faɗi kwatankwaci abin da yake faɗi ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.